An kashe sojojin Najeriya guda 16 a jihar Delta. Babban hafsan hafsoshin Najeriya, Janar Christopher Musa, ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan kisan da aka yi wa sojojin ƙasar su 16, ciki kuwa har da kwamandansu a jihar Delta. Bayanai na cewa jami'an sojoji da aka kashe sojojin ne a ranar Alhamis 14 ga watan Maris. Da yake tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar, mai magana da yawun hedikwatar tsaron Najeriya, Birgediya Janar Tukur Gusau, ya ce an kashe sojojin ne lokacin da sojojin rundunar ta 181 ta Amphibious Battalion ke aikin samar da zaman lafiya a ƙaramar hukumar Bomadi na jihar Delta. Janar Tukur Gusau ya ce sun sanarwa da gwamnatin jihar ta Delta faruwar lamarin, inda ya ƙara da cewa babban hafsan sojin ƙasar ya ce a gaggauta nemo waɗanda suka aikata kisan domin su fuskanci hukunci. A cewarsa, an kama wasu waɗanda ake zargi da hannu a lamarin, ya kuma ƙara nanata zimmar sojojin ƙasar Najeriya wajen ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da kuma tsaro a sassan ƙasar daban-daban. Tuni dai wannan labari ya karaɗe shafukan sada zumunta da kuma kafafen yaɗa labarai na Najeriya, wanda ake ganin cewa tabbas bai kamata a bar jinin waɗannan zaƙaƙuran sojojin waɗanda suka ba da rayuwarsu wajen kare ƙasa ya tafi a banza ba. Inda 'yan Najeriya suke ta kiraye-kiraye ga hukumar soji ta Najeriya da ta tabbatar da cewan ta kama waɗanda suka aikata waɗannan aika-aikar ga zaƙaƙuran sojojinmu waɗanda suka ba da rayuwarsu babu dare babu rana wajen kare ƙasarmu da kuma albarkatun cikinta. Tabbas muna kira ga hukumar soji a Najeriya da ta gaggauta ɗaukar mataki akan waɗannan 'yan ta'adda da suka farmaki jami'anmu suka hallaka su, a kuma bi kadinsu a tabbatar da cewa an nuna wa duniya cewa an kama waɗannan da suka aika-aikan tare da hukunta su. Sannan muna addu'ar Ubangiji Allah ya kare mana sojojinmu, Ubangiji Allah ya kare su, ya tsare su, ya kuma ɗora su akan maƙiyansu, ya ba su nasara akan dukkanin wani abu da suka saka a gaba. Ubangiji Allah ya ciyar da ƙasarmu Najeriya gaba, ya ba mu shugabanni na gari. Ubangiji Allah ya sauƙaƙa mana, ya kawo mana ƙarshen tashin hankula da ake ta fama da shi a Najeriya. Amin summa amin.